والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma. Muna kan aya ne ta 37 insha Allah. Amma yau a gurguje za mu yi ƙoƙarin mu sallami wannan ayar kuma mu fara wata insha Allah. Yau 27 ne ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1445. Ba na jin jiya muna da wata tambaya ba, a ba da wata tambaya ba, haka muka tafi. Na dai tsammani don dama in an bani na kan sa su a nan. Kai tsaye malam zai karanta mana wannan ayoyin, sai mu faɗi yadda da Allah ya ce summa takunu alaihim hasratan, dukiyar. Za mu faɗi yadda ya kamata a yi amfani da kuɗi da kuma abubuwan da suke hana kuɗi albarka. Komin yawan su ba za su yi albarka ba. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske saboda yadda al'umma suke. Na karanta mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, yunfiquna amwalahum, wato suna ciyar da dukiyarsu, liyasuddu an sabilillah, domin su tsare daga hanyar Allah. Wannan ba a buƙatar wani imani, wani mai imani ya shigo cikin wannan ciyar da dukiyarsa don tsare hanyar Allah. Waɗanda suka kafirta kadai suke da irin wannan ɗabi'ar. To sai Allah ya ce fa sayunfiqunaha, da sannu za su ciyar da dukiyar, summa takunu alaihim hasratan, sannan za ta zamanto hasara a kansu, summa yughlabuna, sannan za a rinjaye su. Za a rinjaye su shine a wajen yaƙi za a karkashe su, kuma abinda suke da buri ba zai tabbata ba, kuma sa'an nan dukiyar ta tafi, shi yasa ta zama asara. Ubangiji ya ce tunda sun kafirta, to zuwa dai jahannama za mu taro su, kuma za mu rarrabe tsakanin bayin Allah nagartattu waɗanda suke masu tsarki da imani da aƙida kyakkyawa, da kuma waɗanda suka zamanto ƙazamai, waɗanda suke da datti na aƙida a cikin zukatansu na kafirci da shirka da sauran mugayen abubuwa. Kuma Ubangiji ya ce za mu tattara su wani kan wani, sannan sai mu aika su zuwa jahannama. Ubangiji ya ce waɗannan suna da hasara, taɓaɓɓu ne, Allah ka tsare mu. So mun yi magana da yawa akan saddun an sabilillah, kuma mun yi magana akan abin da ya shafi tafarku da suke tsare hanyar Allah.
wanda ake amfani da su na wannan zamanin daban, na waɗancan zamanin su ma nasu daban. Amma kasancewar mutum ya tara kuɗi kuma dukiya ta zame masa asara, wannan matsala ce babba wacce ya kamata kuma a yi magana domin jan hankalin mutane. Saboda kada ka samu kuɗi ka ɗauka kuma ka tsira, wala Allah ma suna zama hasara a kanka baka ma iya sani ba. Abu na farko dai, malamai suka ce almalu ni'matun, dukiya ni'ima ce, asalinta ni'ima ce. Shi yasa aka saka tsayuwar rayuwar mutane a cikinta. Kuma duk wani wanda zai zo masanin tattalin arziki na zamani ba zai kai Allah tsaron dukiya ba. Allah ya fi shi tsare dukiya, kuma duk wata hanya da dukiya za ta zamanto an ɓalɓaltar da ita, to Allah ya tsare waɗannan hanyoyin, sai da in ba a bi ba. Duk wata hanya da ɗan adam zai da dabarbarunsa saboda ya samu kuɗi ta hanyar ya rayu akan dukiyar wani, Musulunci ya haramta waɗannan hanyoyin. Duk hanyar da za ka bi kuma ka samu halal, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shimfiɗa su. Kuma duk matakai da Allah yake bi don tattalin arzikin ɗan adam ya ɗaukaka, Ubangiji ya ba da shi a Musulunci. Kuma duk hanyoyin da za a bi saboda ɗan adam ya ji daɗi da dukiya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsara waɗannan hanyoyi. Kuma duk abin da zai jawo asara akan dukiya, Ubangiji ya farfaɗe su: kada kai kaza, asara za ta iya faruwa. Kai daga ƙarshe ma da kuɗinka, in an lura hankalinka bai cika cika sosai ba, an ce kada a barka da kuɗinka, a samu wasu wakilai su tsaya maka akan dukiyarka, su tsare maka ita har lokacin da ka warke daga irin wautar da kake da ita, ko daga irin rashin hankalin da kake da shi da na baka balaga ba, ko kuma dan baka iya lissafi ba. Duk waɗannan, hatta aron kuɗi idan za a yi, yadda Allah ya saka tsaro, babu wani abu da za a yi aronsa wanda Allah ya sa masa tsaro irin kuɗi. Idan ka je aron magirbi a gidan wani, ba a cewa sai ka rubuta, ko kuma kawai dan ka je aron riga. Amma kuɗi idan aka zo, sai an saka shaidu, sai an yi rubutu, sai ka faɗi abin da za ka karɓa, sai ka faɗi lokacin da za ka dawo da shi, sai an rubuta saboda tsare dukiyar mutane. So kenan ɗan adam Allah ya fi shi kishin dukiyarsa. Amma duk da haka, ko lokacin da dukiya take zamantowa kamar asara akan wadda ya nemo ta, duk da cewa ita ni'ima ce. Yanzu idan ka shiga kasuwar nan, sai ka ga ba tsari ko kaɗan, tsari na hankalin shari'a dai babu shi a wajen. Za ka ga mutum ya da mota guda amma babu rubutu. Inda za a je wani can motar ta kama da wuta, kayan duk su ƙone, ba ka da abin da za ka iya nunawa ka ba shi kaya. Hasali ma yanzu sai ka shiga kasuwa ka ga duk masu gadin manya-manyan shaguna wadda za su yi gadin su, ko buta yawanci ba su iya ɗauka ba, kwana suke suna tari, nan da nan ba za su iya gudu ba. Amma ka saka mai maka gadin kuɗin da ya kai miliyan 50 a cikin shagon, wanda yake da ƙarfi ma da zai yi gudu ya kare maka dukiya, ba za ka ɗauko shi ba saboda rashin sanin daɗin kuɗin. To kenan Allah ya fi ka kishin ma dukiyarka, ya fi ka tsare ta fiye da yadda kai kake abin nan wasa da ita. Saboda haka dukiya wata ni'ima ce babba. Mala ya ce amma da sharɗi, idza ista'mala fi ma yuridillah, idan aka yi amfani da dukiyar cikin abin da zai yarda da Allah. Idan aka yi amfani da dukiya cikin abin da zai ba mu Allah yarda, to babu shakka ni'ima ce. Wa a'ana ala ta'ati, kuma kai amfani da dukiya akan abin da zai taimaki ma Allah da'a, min a'malil khairi, na daga ayyukan alkhairai, to dukiya za ta zamanto ni'ima akan mai ita. Daga cikin abin da malamai suke kallo, hanyoyin da ya kamata ɗan adam in ya samu kuɗi ya baza su, ya kashe su, banda fa abin da zai ci, banda abin da zai saka sutura, banda gida da zai yi, banda abin hawa da zai yi. Wato hanyoyin da ya kamata a ce kana yawan kashe kuɗi a kansu, wato turqu bazalil mali fil khairi kathira. Mala ya ce hanyoyin da za a bi a baza kuɗi suna da yawa. Daga cikin ta malamai suka kawo misali bina'ul masjid ko masajid, gina masallatai. Ko ka gina masallaci ko ka gina masu sallah a masallaci. A wani lokacin ma gara gina masu sallah a masallaci sama da ka gina masallaci.
Don ko a fili kai aka zo aka yi sallah ta yi. A lokacin da masu sallah suka ci suka ƙoshi, to za su bi sallah ba tashin hankali. Amma a lokacin da ka gina ƙanƙareren masallaci da komai, kuma ga mutane cikin yunwa, to za a ga ba zai cika ba. Saboda haka wani lokacin ana kallon ma gina masu sallah ya fi ma gina masallaci. Turuqul khairi ne. Wasadaqa, wato wannan hanyar ita ce hanyar ciyar da dukiya yadda zaka amfana da ita. Sa'an nan wa kuma abin nan, abin da ake kira kafalatul aitam, renon marayu, hanyoyi ne wanda ake kashe musu kuɗi kuma waɗanda Allah yake farin ciki da su. Musa'adatul marda, taimakon marasa lafiya a asibitoci, hanyoyin da ya kamata ka yi amfani da kuɗi. Wal muhtajin, amfani da kuɗi wajen mabukata. Minha idkhalu surur, daga cikinta akwai shigar da wato masu abin nan, shigar da farin ciki alal ahal, akan iyalanka, wadata su idan kana da dukiya, ba su sutura, ciyar da su, ka musu alheri, iyalan gidanka ne. Wal auladi, da kuma 'ya'ya, wal aqarib, da dangi na kusa. Wa minha istifadatu fi takrarul hajj. Daga cikin amfanin kuɗi shine banda waɗancan abubuwa da kai, ka yawaita maimaita kuma aikin hajji da dukiyarka. Duk waɗannan hanyoyi ne wanda kuɗi suke amfani, ibada ce maliya. Tunda ai fakiri ba zai magana ba dan an bashi sadaka, marayu an basu, ko ba mun yi magana ba, marasa lafiya an basu, mabukata an basu, an saka farin ciki a cikin waɗanda suke ba su da shi, an ciyar da iyalai da 'ya'ya, makusanta dangi an basu. To me ya rage banda kai ta maimaita aikin haji? Akwai wani wanda zai zo ya maka magana kuma? Babu ai. Saboda duk waɗancan da muka ambata yanzu hankalin wani ba a kansu yake ba, tunda an ce je haji zai fara shiga da hasadarsa a ciki. To ai an fitar da kai, sai da kai aka fara sannan aka kai ga cewa ya maimaita aikin haji da umra. Wa ta'limul ilm, haka kuma bayar da dukiya dan a samar da ilimi. Ga wasu nan ba su da halin registration, ba su da yadda za su, ka biya musu. Hanya ce ta kashe kuɗi wadda za ka samu albarkar kuɗinka. Wa minha iqradul muhtajin, daga ciki hadda bawa masu bashi, ai masu mabukata, ka ba su rance su yi jari. Duk wannan hanyoyi ne wanda masu dukiya ya kamata su ɗauka su yi amfani da ita. Daga ciki akwai insha'u tahfizul Qur'an, ka saka wani kuɗi kawai ka buɗe wani a rinka daura ta haddar Alƙur'ani. Duk yana daga cikin abin da za ga ƙasashen Larabawa nan suna irin waɗannan abubuwa. Wa minha inzarul mu'sirin, duk wanda ka bashi rance kaga ya kasa biya, kira shi, ya akai ne? Mun yi 2 ga wata muka yi da kai, ya akai? Ai ban samu ba ce. To je kana yafe ma. Waɗannan duk suna daga cikin abin da Allah zai baka aljanna nan take. Sa'annan insha'ul wato abin nan fada'iyya, kago wasu tashoshi a wannan zamanin na yaɗa abubuwa kamar irin su Sunna TV ɗin nan yanzu, ka je ka zuba musu jari kawai a gurin, ka ce ai ta aikin yaɗa addini. Kana da shi, ka buɗe wani gidan rediyo, ka raba mu da FM masu shan music ɗin nan da sauransu. Ya zamanto ka kafa gidan rediyo wanda ba abin da zai waɗa sai karatu. Karatuttuka kawai za a yi ta sakawa na malamai daban-daban. In an saka bayanai akan ilimi, a sa Ƙur'ani. Ka buɗe irin wannan tashoshin ka gani, duk da kuɗi ake yin su. Wannan shine dukiyar ka za ta yi albarka. Al-infaqu fi sabilillah, sannan ciyaswa don hanyar Allah. Mawaƙi wal internet, abubuwan da suka shafi internet, haka kawai ka rinka saka wasu data don yi wa mutane tura wasu saƙonni na Allah da manzansa, na isar da saƙonni na gari wanda za su amfanar da mutane. Waɗannan duka suna daga cikin abin da malamai suka ce masu kuɗi in dai ba sa son dukiyarsu ta zama asara a kansu, to su yi waɗannan ayyukan. Amma in dai duk abin wanda muka ambata ba ɗaya wanda kake ciki da dukiyarka, to ta kunu hasratan, za ta zama asara ne a kanka kawai. Daga ƙarshe za ta cinye maka lokaci, ta cinye rayuwarka, ta kuma zamanto bata amfane ka ba. Almuhimmu, abin da ya kamata shine an yi alama sahibal mal, ma'abocin dukiya ya sani, anna malahul haqiqi, dukiyarsa ta haƙiƙa, huwa ma qaddamahu lillah, ita ce dukiyar da ka gabatar da ita dan Allah. Li'annahu sayajidu aqibatahu, da sannu zai samu ƙarshen wannan dukiyar, alhamida ba da mauti, zai samu ƙarshen mai kyawu ne, abun godiya bayan ya mutu.
Wa ammal malu allazi hafizahu, amma dukiyar da ka taskance ta, ka zuba ta a akawun, ka zauna da ita, falaysa malan lahu alal haqiqa. Al haqiqa ba dukiyar ka bace wannan, kawai ana jiran ka mutu masu ɗaukan ta su ɗauka. Wa inna ma huwa malu warisihi, wannan dukiya ce ta magadansa. Inna malahu ma qaddama, dukiyarsa shine abin da ya gabatar. Wa malu warisihi ma akhara. Imam al-Bukhari kenan. Dukiyar magada, dukiyar da ka bari ita ce ta magada wanda kai jinkiri baka ciyar da ita ba. Sannan dubi wasu hanyoyi da ba mu ambata ba, shine fi'lu ma amara Allah bihi an yaf'al. Mai kuɗi ya kalli hanyoyi ko wasu abubuwa da Allah ya umarnin a aikata, sannan ba a ambace su ba, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka aikata su. Ijtinabu kasbil harami fil kasbi, duk yadda za a yi kada dukiyarka ka aikata wani abun da zai zamanto akwai kamisho na zunubi, gobe kiyama za ka girbe shi, kar ka yadda da wannan. Sa'an nan ya zamanto cewa a ci, yin sadaka, yin sutura, abun hawa, gida mai kyau, taimakon fakirai, taimakon fakirai da mabukata, irin mata da mazajensu suka mutu da sauran waɗannan, su ne dukiya take zamantowa an amfana wato da ita. To sai abubuwa da suke hana dukiya ta yi albarka. Yanzu dai an ji abin da zai sa ma dukiya ta yi albarka ko? Idan kai wannan addu'ar mutane kaɗai wadda kai musu, wallahi ta isa. Balle kuma ka je wajen Ubangiji, sai ya fi su yabawa. Allah sai ya fi su yabawa. To amma wani idan ya samu kuɗi, gidan rawa. Wani in ya samu kuɗi, ɗaukowa karuwai. Wani in ya samu kuɗi, ‘yan rawa yake ɗebowa, ya gina gidan batsa ai ta yi. Da wannan ai kai ka san dai ba za ta yi albarka ba. Ɗaya daga cikin hanyoyi da dukiya ba ta yin albarka shine infaquha ala saddiddin, ka ciyar da dukiya akan tsare addini. Wannan shine ƙararra nassin aya da ta fito mana da shi: innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. To babu wani sharri da zaka yi da kuɗi wadda kamar kai aikin da zai toshe hanyar Allah, ya hana mutane su fahimci addini, ya lalatar da ɗabi'ar mutane, ya kawo lalata a cikin harkokin rayuwar al'umma. Na biyunsa shine ɗariƙul muharramat, hanyoyin da aka haramta. Wani za ga ko matarsa bai masu sutura ba, amma ya ɗinka makaruwa set biyu ko uku, ya mata ɗinki. Akwai suna gyara kujerun karuwa a ɗakinta, amma na matarsa suna nan a kakkarye. Mai kenan? Shaidan. Dukiyarka ba za ta yi albarka ba, ba za ka samu albarkar ba. Na uku shine arriba. Duk dukiyar da aka sara ta aka sa mata riba, ba za ta yi albarka ba, saboda ƙarara Allah ya fito yi magana kuma ya saka sunan shi ya fito ƙarara, ba yadda za a yi kai mawa ayar tawili. Yamhaqullahu, Allahu kan kowa ya sani ko waye ne? Ba wanda za a kira shi da wannan in ba Allah ba. Sai ya ce yamhaqullahu, Allahu yamhaqu, Allah shi yake shafewa. Me yake shafewa? Albarka a cikin dukiyar da aka neme ta da riba. Sai ce in kun yi sadaka da dukiyar halal, wa yurbi, ina ba ta riba, ina ba ta albarka. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin, Allah baya son duk wani mai yawan kafirci, athim, mai yawan zunubi. Yasa wasu malamai suka ce mai cin riba ana jin tsoron kada ya zama kafiri ko da yana sallah kuwa, musamman ribar ƙarara da gangan, kamar yadda aka samu ana kasa naira da naira ana saya a wannan garin. Kawai cashless, cashless ne da ya zo, kawai aka samu wani ya samu sababbin kuɗi, sai ya sayi naira ka 700,000. Aka ce masa riba ne, ya ce a'a, akwai samun kuɗi a ciki.
Kuma babbar matsalar fa, saboda rashin albarkar kuɗin, za ka ga yayi wannan an gama ko ya gama canjin, an saya 700 ɗin ko an sayar masa ya saya. Wallahi abin da zai je ya ci, in kana bin sa, kana bin sa a hankali, shinkafa da wake ne. Ba wani daɗi da yake ji wallahi a duniya, saboda ba dukiyar Allah ya cire mata albarka, shi ma sai ya cire masa albarka. Yadda yaron da yake zama a shagonsa yake damun yarinya mai garo-garo a bakin shagon, ke ki zuba mu mana, shi ma haka za a zuba masa shinkafa da wake da ɗan salak a kai. Ina amfanin kuɗinka, Alhaji mai naira? Ina albarkar dukiya? Baka ci da nama ba, baka dawo gida ka iya ci ba. Yadda lebur ya wuni yana haɗa zufa, haka kai ma ka wuni kana haɗa zufa a kasuwar har azahar har magariba. Ina kuɗin? Da kai da lebur layin ku ɗaya, ba bambanci, shinkafa da wake sai fiya wata, shi ma kuma zai sha, kuma dako yake a shagonka. Ina kuɗinka suke? Ina albarkar dukiya? Masu shekaru iri na, idan dai sun waiwaya bayanan shekara 40 baya, ba a kaiwa magariba a kasuwa, duk kamar yanzu an rufe kasuwa. Wallahi malam, saboda albarkar kuɗi. Za ka zo a kan titi kana tafiya, sai ka samu alhajin da yake ya rufe shagonsa da yamma, an kawo jibgegiyar tabarma an shimfiɗa a ƙofar gida, an kawo abun nan da ake kira tuma ƙasa an ajiye, ga kuma butar shayi da bango da kettle tea da wane ne an saka. Tun daga wajen wancan gate ɗin kake jin ƙanshin shayi ana sha, saboda albarkar kuɗi, kuma hankali a kwance. Da magariba kuma a kawo masa tuwon burabusko da miyar taushe da man shanu. Amma yanzu babu, babu, shinkafa da wake ne. Duk alhazan nan ka je ka duba gani, shinkafa da wake, saboda rashin albarkar kuɗi malam. An tara wata ta riba, wata ta gishu, wani ta ha'inci, wata ta mummunar hanya, wata ta mugunta. Bari mu riƙe saboda azumi yana zuwa. Shi yasa kwanan baya na ce ku yi ta tsada, in Allah da sai kun gama mun haye Ramadan. Ku yi ta yin tsada 'yan kasuwa, kar kowa ya fasa. Ku yi ta yi abin da bariya bata kawo maka ba, bariyan can bata kawo ba, bana ba za ta kawo maka ba. Ka yi tsadar, ko baka ji ba ne cewa muka yi ka yi tsada, kar Allah ya sa ka yi sauƙin. Ina ruwan Allah, kai ma da ita zai azabtar da kai. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka in za mu ji tausayin kanmu, mu bi Allah, sai Allah duk gaba ɗaya ji tausayin mu. Da wannan shine da ɗan kasuwa yana jin tsoron abin da zai shafi riba, abin da zai shafi gishu, abin da zai shafi ha'inci, abin da zai shafi danne wani. Yanzu hauma hauma ce da ƙoƙarin dannewa. In ka shigo kana bako ɗan kasuwa, sai a saye kayan ka ya biya, a ci gaba da kasuwanci da kuɗinka da wani. Duk haka ake yawanci da zalunci saboda mugunta. Ya za a yi dukiya ta yi albarka? Yamhaqullah, ka ji dai sunan Allah ya fito a ciki ko? Allah ya ce zan shafe ta, ba za ta yi albarka ba. Abu na uku ko na huɗu, abin da yake shafe kuɗi ya zama ba shi da albarka, kai ba za ka amfana da ita ba, shine kasratul half ala sil'a inda albai'i, yawan rantsuwa. Wallahi ni ma ban same shi a haka ba, kuma da gasken ne bai same shi a hakan ba, saboda yadda ya sa maka sunan ba haka ya saro shi ba, ƙasa da haka ne. Saboda haka dan ya rantse maka yana ganin kamar ya fita ma wajen Ubangiji, kamar ya kuɓuta. Baka kuɓuta ba. Yaminuka ala ma yusaddiquka sahibuka. Manzo Allah ya ce an gama da kai. In ka rantse to akan abin da wanda kai rantsuwa ya gaskata ka akan ka rantsuwar take, anan take. Ya zo ya ce maka ya saya ₦5 watakila, amma ya ce maka bai ma same ta ba a ₦10. Kuma a zahirin magana haka za ka ɗauka kai da ya rantse ma. So hakan kuma yake a gun Allah, ƙaryar da ya hakan take. Yaminuka ala ma yusaddiquka sahibu. Yawan rantsuwa akan kayan sayarwa inda albai'i, lokacin ƙulla ciniki, yana shafe albarkar kuɗi. Manzon Allah cewa ya alhalaf, wato rantsuwa yana shafe albarkar kuɗi. Mumhiqatul lil baraka, tana shafe albarka, sai ta tafiyar da albarka duka, sai kai ta tara kuɗin ba albarka. Yanzu idan kun duba yawan dukiya da ake da shi a ƙasar nan, Da yawan dukiya da masu kuɗi suke da shi, da fa kirari ma ake ana cewa fan 100 siraɗin yaro ne, bai isa ya tsallaka ba. Duk neman ka baka yi saka tsallaka fan 100 ba, saboda ka zo kan siraɗi, ka zo boda. Ka nemi dai kuɗi amma ƙasa da fan 100, amma ba za ka iya haurawa ba. Mai haura fan 100 sai dattawa waɗanda sun tsufa a cikin kasuwar, su ne kaɗai suke da irin wannan. Kuma ka kalle su ka ga wadatar da suke da ita da kwanciyar hankali a wancan lokacin. To yanzu ba ma fan 100 ba, ko 100,000, ko ai 100,000 kan tafi fan 100 ko? To 100,000 ma mai cece ita yanzu in ka kasa ta da albarkarta. Da in ka shiga da fan 100 kasuwa sai ka cika pickup da kaya a ɗauko shi, ba zai iya ɗauka ba. Amma yanzu idan ka shiga da fan 100, to a leda bag ba za ta cika ba. Ina albarkar take? Ko a gwamnatance ka kalli lokacin su Sardauna da irin abin da suka tara, suka ririta, suka yi aiki a ƙasar nan. Yanzu gine-ginensu ne yake da albarka, gine-ginensu ne yake da ƙwari, abubuwan da suka kafa su suka samu albarka suka haye. Gwamnatoci sun zo da yawa bayan su da kuɗi da ya fi nasu, sun yi gine-gine, amma gine-ginen ba su da albarka irin nasu. Da gaske Allah yake zan shafe albarka, da gaske ne, kuma ya shafe din saboda kasratul halaf, yawan rantsuwa akan neman kuɗin, cin riba da sauransu. Abu na huɗu da yake sa dukiya ba za ta yi albarka ba shine kitmanul aibi aw uyubi sil'a. Mutum ya san kayansa ba nagartacce ba ne, ya ce wannan abun nagartacce ne, mai kyawu ne, ya canza masa gida ya sa shi a gidan mai kyau saboda ya san mai siya ba zai gane ba, ya ciyar da wannan. Za ka samu kuɗin amma ba su da albarka. Kuɗin za ka same su ba za su iya rufa maka asiri ba, ba za su biya maka bukatun da kake son su biya maka ba, ba za su kai ka gacin da kake so ba. Aw kitmanu wa kazib, mutum ya zama yana ɓoyewa kuma ga ƙarya. Muhiqat barakatu bai'ihima, duk wanda ya ɗebe ya ɓoye aibin kaya a wajen sayarwa, ya yi ƙarya, to za mu shafe albarkar dukiyar, za mu shafe ta. Wannan cinikin ba zai yi albarka ba. Wani abu da yake rage albarkar dukiya a wannan lokaci shine adamu shukurin ni'am wa kufraniha, wato rashin gode abin da Allah ya baka da kuma kafurcewa ta hanyar butulci. Ba kafircewa ta fita da addini ba, a'a, rashin gode ma Allah. Yanzu zaka samu mutum yana da 100,000 yana taya mai ₦200 kuka. Mai ₦200, kai ₦200 ne kadai ba za ta iya siya maka kwanon masara ba. Amma idan kana kukan wannan yanayi, to mai 100,000 a aljifinsa shi ma zai shiga ya taya ka kukan, bai gode ma Allah akai ba. Ba za su yi albarka ba saboda rashin godiya ma Allah. An azurta mutane, Allah ya azurta mutane, ya azurta mutane, ya azurta mutane, sun ƙi su gode. Da mai shi da mara shi duk kuka ake. Saboda haka Allah sai shafe albarkar. Kai ma da ka tara din sai mu saka maka talaucin zuciya, amma mu cika aljifinka kuma da kuɗi. Amma sai mun sa maka talaucin zuciya wanda kai zaka fara kuka kafin ma mara wanda bai kai ka bai kuka. Haka lamarin yake tafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala haka yi wa mutane saboda rashin gode ma Allah. Kufrani ha kuma butulce mata shine duk damar da ka samu da 'yan wannan kuɗin da suka samu ba ka iya sarrafa su akan hanyar bin Allah. Yanzu za ka iya sayan data ka kalli blue film, ka matsa ma kanka sai ka saya, amma ba za ka iya sayan data ba don ka kalli wa'azin. Abin da ma zai amfane ka ba za ka iya yi ba. Za ka iya sayan wasu abubuwa da ba su da amfani kuma ka bar matarka da 'ya'yanka da yunwa. Za ka iya yi saboda butulcin da Allah ya da ka sa kanka na abin nan na ni'imar da Allah ya baka. Qur'ani yana cewa la in shakartum, kaga duk mutane sun san ayoyi. La in shakartum ce la azidannakum, kowa ma ya riga ya sani. To ya za a yi ka gode ni'imar Allah?
Shine ka sarrafa dukiyar ta hanyar da Allah yake so. Shine ka gode ma Allah akan wannan. Kuma ka ji kamar hakan ɗin ma baka iya yi ba, kayin kayin, amma kana jin kamar har yanzu baka gode ma Allah ba. To shine ka iso ƙololuwar godiya da Allah ya ce ma Annabi Dawuda: "I'malu ala Dawuda shukra." Ya ku mutanen Dawuda, ku yi godiya akan ni'imar da na muku. Annabi Dawuda ya ce, na rasa lafuzan da zan yi amfani da su, ya Allah, wajen gode maka. Ya ce, to ai yanzu ne ka iso ƙololuwar godiya, tunda duk basira ta ƙare da irin kalmomin da za ka yi amfani da su. So mun ƙure ka kenan wajen godewa. Don haka har ka gode, ka gode, ka gode, ka ma rasa kalmomin da za ka yi amfani da su. To ka iso haƙiƙatu shukur, ka iso inda haƙiƙanin godiya take. Ka yi godiyar sai ka ji kamar ba kai ba, saboda har yanzu ka kasa kake jin wannan. Ka iso inda godiyar take. Yanzu da yawa an ba su dukiya, amma ba sa iya gode ma Allah, ba sa iya gode ma Allah. Ubangiji ya ce, wala in kafartum, idan kuka kafirce, kafircewa na butulci, na ba ku ba ku gode mun ba, na ba ku ba ku sarrafa ta ta yadda ya kamata ba, na ba ku aikin sabo kuke yi, na ba ku shige-shige kawai kuke da kuɗin, ba ku tsaya kun bi hanyoyin da na faɗa ba a baya. To shikenan, inna azabi la shadid, azabata wallahi mai tsanani ce. Ita kam idan ta zo, ko ka gode ko kai kuka, duk ɗaya ne. Sawa'un alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. Abu na shida da yake sa dukiya ta zamanto ba ta da albarka, a zunub, zunubai. Zunubai, jama'a, suna shafe albarkar komai da ka sani. Har rayuwa albarkarta tana tafiya, har rayuwa. Idan mutum ya zamanto ya saba da zunubai, zunubai yake aikatawa, to yau da gobe ma ba za ta yi albarka ba a gunsa. Kuma ko ya shekara 100 ba za ta yi albarka ba, shekaru ba su da albarka, domin babu abin da shekarun za su tanada masa wanda zai girba gobe kiyama. Da haka rayuwa ta zama ba albarka, ba ta yi albarka ba. Zunubi idan yayi yawa, ba abin da yake sakawa ya yi albarka, kuma duk inda ya shiga ɓatawa yake. In zunubi ya shiga zuciya, zai lalata ta. Idan zunubi ya shiga gida, zai lalata gidan. In ya shiga anguwa, zai ɓata anguwar. Ka lura, duk inda zunubi ya shiga, ko a anguwanni a gari, anguwar da inda zunubi ya fito an fi lalacewa a gurin, babu albarka. Zunubi baya shiga ya gyara guri. Haka zunubi in ya shiga gari zai lalata gari, haka in ya shiga ƙasa zai lalata ƙasa. Duk inda zunubi ya je so baya yi. Ka karɓi darasi mai girma daga babanmu Annabi Adam: wa asa Adamu rabbahu fagawa. Tunda Annabi Adam, Allah ya ce masa, yanzu inda muka ajiye ka ya Adam, uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha haisu shi'tuma ragada. Zauna duk inda ka ga dama da kai da matarka, ku ci abin da duk kuke so a wannan gurin, kada ku saba mu, kada ku saba mu. Innaka la tazma'u fiha wa la tadha. Kana gurin da ba za ka ji ishirwa ba, ba ishirwa a aljanna. Kana da gurin da rana ba za ta haska ka ka ji zafin rana ba. Kana gurin da mun rufa maka sutura, sutura kala kala, mun yi ma komai da komai. Kada ka yi zunubi. Da kaddarawar Ubangiji, Annabi Adam ya ci itaciya da shi da matarsa, duk wannan suturar sai ta kwabe. Daga nan yana nuna maka zunubi ba zai rufa maka asiri ba, wallahi ba zai rufa maka asiri ba. Duk inda ka ɗauki zunubi, kar ka ɗauka zai rufa maka asiri. Ko ka yi zunubi ba wanda ya ganka, in dai ba tuba kai ba, ba zai rufa maka ba asiri, nan gaba zai tona ma. Zunubi haka yake. Saboda haka ya tsiraita Annabi Adam, fada fi qaya khasifani alaihi ma min waraqil janna. Suturar yanzu duk ta zube, ganyen gidan aljanna na bishiyoyin suke nema su saka su rufe tsiraicinsu. Zunubi. Daga nan Allah ya ce ku fita. Da za a bar su a gidan ma da haka, aida da sauƙi. Aka ci a ku sauka, duk ku fita. Allah ya fitar da su, ya cilla Annabi Adam wata ƙasa can, ya cilla matarsa kuma wani guri, ya ce kuma ya shiga neman ta. Sakamakon zunubi. Malam, ka dubi yadda Allah ya ma annabin Allah, malam, akan zunubi. Amma kai kana gani in kai zunubi za ka tsira? Ba za ka tsira ba wallahi. Zunubi yana tauye albarka dukanta, ko ta ma rayuwa ko ta me da ka sani, zunubi yana tafiyar da albarkarta. Malam ya ce hiya umuman ko umumun sababin Fi aglab, ya ce ita ce sanadi na kowane abu da ka sani na tozartar ɗan adam a bayan ƙasa. Zunubi ya game komai. Ma yasuddu nas min bala'in, duk abin da ka sani na bala'i, to shaidan ai zunubi yana rusa wannan ƙofar sai ya fito da bala'i. Zunubi baya iya rufe ƙofar bala'i, sai dai in ya zo ya buɗe ƙofar musifa. Idan da ƙofar a rufe take, to in zunubin ka yawa, ƙofar za ta buɗe, zunubin zai buɗe ƙofar, bala'i sai afku. Kuma da ya ce ai babu wani bala'i da ya wuce an yanzi albarakatu fi amwalihim, a ce an cire albarka a cikin dukiyar mutane. Ga dukiya a tare amma an ɗebe albarkarta. Wa fi hayatihim, a ce a rayuwarsu ma an ɗebe albarka. Wa fi a'marihim, a cikin rayukansu ma a ce an ɗebe albarka. Da wasu irin waɗannan zunubai suna sa wannan. Don haka ana ɗebe albarkar dukiya idan zunubai suka yi wa. Abu na bakwai wanda baya sa mai kuɗi ya amfana da kuɗinsa shine man'uz zakka, ya hana zakka, ya hana zakkar dukiyarsa, sawa'un ta dabbobi ne ko ta amfanin gona ne ko kuma ta tarin ruwan kuɗi. Yakunu sababan min naz'il barakatil mal. Wannan yana sa Allah ya fisge, ya cire da ƙarfin tsiya, za a cire albarkar kuɗinka saboda baka cire haƙƙin Allah ba. Sai dai kai ta lissafi, yanzu ka kai kaza, kai ta lissafi ka kai kaza, amma kamar abin da na faɗa ne, shinkafa dai da waken ita ne, ba za ka ji daɗin ba. Wani ma yana ganin ya je ya umrar ma ba zai iya ba, ya je ya aikin hajji ma ba zai iya ba, ya taimaka ai wani abu a anguwarsu ko a masallaci ko ai wani abu ba zai iya ba, saboda an cire albarkar. Sai dai kullum kawai jarin da ya haura kaza. Shi ma yanzu abin da ya iya lissafi, bai iya cin amfanin kuɗin ba, lissafin kawai ya iya. Su hajiya mai haƙori suna jira. Wata harimuha wato kulliyan, kai zunubi ma fa idan hana zakka ya kai yana iya haramta dukiyar gaba ɗayanta. Don malamai sun ce wani lokacin sai a ƙone ta, Allah ya ga dama sai sallada wuta ta ƙone, kai ma ka rasa, talakawa sun rasa, fakirai sun rasa, Allah ya ƙonar da ita, shi kuma dama ba ruwansa da kuɗi. Na risul arada ne wa man alaiha. Shi yasa manzo Allah ya ce walam yamna'u zakata amwalihim, ba za su hana zakkar dukiyarsu ba illa muni'ul qatra, sai an hana su digon ruwa minas sama'i, daga sama, saboda rashin albarka. Allah ya kiyaye. Abu na takwas na ƙarshe wanda yake sa ba za ka ci albarkar kuɗi ba shine al-bukhl wal israf, rowa da almubazzaranci. Rowa tana hana ba za ka ji daɗin kuɗi ba, kowa ka masa rowa. Sannan idan ka tashi yin abubuwa kuma na israfi kake, hanyar Allah kana mata rowa, amma hanyar shaidan kuma kana zuba dukiya. Yanzu ka dubi yadda wasu mutane suke auren rake a ƙasar nan. Aure idan za a yi, har a zo a yi bidiyo kuma a sake a aika shi a duniya, kaga ana ta zuba kuɗi ana takawa. Wani ne fa shi ma yana tsaye yana faɗan kalmomin da ba haka suke ba, ƙarya yake. Ana wani kuma shi kuma yana nan da garaya a gefensa yana kaɗawa, wani kuma ya riƙe kalangu yana bugawa, shi kuma yana ta ƙarerayinsa yana faɗan ƙarerai. Ana ta zuba masa kuɗi, ana ta zuba masa kuɗi, ana ɗauka da buhu ana zubawa. Ka gaya mun yadda wannan auren zai albarka. Ba zai yi ba malam. Shi yasa wata 2 wata 3 za ka same shi, shi ya juya baya, matan mata juya baya, ba a magana, kuma suna cikin ɗaki ɗaya, kowa yana yi ma ɗan uwansa azaba. Wala ba yadda za su yi wallahi. Duk ka je ka bincika irin wannan, zama kawai ake amma ba a jin daɗi, ba albarka a ciki. Wa adamu tawassudi bainahuma, da kuma ƙarancin rashin wato daidaito wajen ciyarwa. Kaga Allah ya ce kar kai almubazzaranci kuma kada kai ƙoro, wabtagi baina zalika sabila. An gane at-tawassud fil infaq yadimul baraka bi dawamil mal. Tsaka-tsakin ciyarwa, kar kai almubazzaranci, tsaka-tsaki wajen ciyarwa ko wajen kashe kuɗi, ka bi tsaka-tsaki. Kada ka tafi can ƙololuwar sama kai ta almubazzaranci, kada kuma a nan ƙasa ka zamanto kamar matsiyacin da ba shi da komai. Ka zama tsaka-tsaki.
Annabi ya ce idan kana yin wannan, yadumul baraka, albarka za ta dawwama, bidawamil mal, da dawwamuwar kuɗinka. An gane? Wala yazhibuhu sari'an, ba za ka ga dukiyar ta tafi gaba ɗaya ba, Allah zai sanya mata albarka. Waɗannan su ne abubuwan da suka hana dukiya ta yi albarka. To sai kuma abubuwan da suke sa kuɗi ya yi albarka. Wannan su ya kamata ka kiyaye sosai. Ya ce yashtaki ba'd min qillatil baraka fi rizq. Da yawa cikin mutane suna kukan ƙarancin albarkar kuɗi. Wani lokacin ɗan kasuwa, wani lokacin ma'aikacin gwamnati, har ma shi kan ma'aikacin gwamnati kirari yake ma abin da yake samu albashi bashi ko shi kullum baya tsammanin wannan albashin zai iya ɗorar da shi a cikin rayuwa. Kullum haka ake tsammani. Da yawa mutane suna kukan ƙarancin albarka a cikin arziki, sawa'un kanat fil amwal, rashin albarkar a cikin kuɗi ne, aw fil auladi, ko a cikin 'ya'ya. Mutane da yawa suna kukan wannan. Aw fil zauja, ko kuma wani lokaci a cikin matarka rashin albarkar yake faruwa. Aw fil a'mar, ko kuma a cikin rayuwa ta yau da gobe da kake. Awil bait, ko kuma gidanka ne gaba ɗaya bai da albarka. Za ka ga mutane suna kuka iri daban-daban. Ce ya samu kuɗi, ya samu kuɗi, amma wallahi bai san yadda kuɗin nan suka yi ba. Haka za ka ji mutum yana magana. Ce na samu kuɗi, amma yadda ka san wuta, ni dai ban sanya ake ba. Akwai wani abin da kake mana, kai dai baka san abin da kake ba ne, ko kuma ba sai da tunaninka Allah bai sa ka yi hankali ka gano wannan abun ba. Wani a rayuwa sai ka samu rayuwar ta tafi babu albarka, tun da safe har rana ta faɗi bai abu ɗaya da zai iya nunawa ya ci albarkar rayuwar, ya ci albarkar wannan wuni. In salloli ne dukkan su guda biyar, watakila bai yi su a jam'i ba, yana hauma hauma. Sannan bayan hauma bai yi su a jam'i ba, shi kuma bai iya sallar ba da kansa, haka kawai yake bugata. Bai ma iya sanin farilla, bai ma iya sanin sunna, bai ma iya sanin mustahabi, bai ma iya sanin qabli ba, kuma ya yi ƙiya bi ma waɗanda suka sani, saboda rashin albarkar rayuwa. Da yawa wasu wannan abun yana samun su, rayuwa ta ƙi albarka, ba albarka a ciki. Wani kuma shi da matar shi ne, saboda irin rayuwar da suke, sai ce duk abin da ya kawo gidan baya albarka. Kwanan nan na zo da buhun shinkafa, ya ce ya ƙare, babu albarka, ya ta maganganu. Wani kuma cikin 'ya'yan ne gaba ɗaya, ga 'ya'ya zarta-zarta sun kai su ɗauke shi su yi tafiya da shi, amma ba mai iya taimakonsa da abun sishin kwabo. 'Ya'yan ba albarka. Ana samun irin wannan. Ka samu wani yana da wayar 40,000, ɗa ne, amma yana yawo da kati a masallaci yana cewa babansu ne ba yi da lafiya, a taimaka, ba su da kuɗin magani. Banda mahaukaci, ka sayar da wayar mana ta 40,000 ka saya babanka magani. Amma saboda baka da albarka ba za ka iya yin wannan ba. Ba albarka malam. Me za ka yi da waya babanka ba da lafiya? Akwai abin da za ka yi da ita? Ka sayar da ita mana. Me za ka zauna da waya babanka ba da abincin da zai ci, mamarka ba ta da abin da zai ci, in ba haihuwar da ba ta da albarka ba? Da yawa suna kukan rashin albarka a cikin gidajensu. Da yawa suna kukan rashin albarka akan dukiyarsu. Da yawa suna kuka na matansu ba albarka. Da yawa cikin gidan ne ba albarka. Waman yas'a ila tahqiqil baraka fi rizqihi la budda min qiyamihi bi ba'd al-umur. Wanda duk yake jin zai je yayi aiki da gidansa, da dukiyarsa, da 'ya'yansa, da matarsa, da gidan, da rayuwarsa, duk su yi albarka. Wanda duk yake son waɗannan abubuwa su tabbata, to la budda min qiyami bi ba'd al-umur. Ba makawa sai ka tsaya da waɗannan abubuwan da zamu ƙirga. Idan kana son komai yayi albarka, sai ka tsaya da su. A ƙirga maka? Na ɗaya, ka yi ƙoƙari ka tabbatar da tahqiqut taqwa, ka tabbatar da jin tsoron Allah daga matanka da 'ya'yanka a cikin dukiyarka. In zaka nema, ka tabbatar da akwai tsoron Allah a ciki.
Ba za ka yi ha'inci ba, ba za ka gishi ba, ba za ka yi ƙarya ba, ba za ka rantse da Allah akan ƙarya ba, ba za ka cuci wani ba. Za ka yi kasuwanci, za ka yi leburanci ko aikin gwamnati, za ka yi duk abin da za ka yi a cikin gidanka da 'ya'yanka. Za ka yi ƙoƙarin ka tabbatar da kowa dokar Allah yake bi. Yana da wuya ko? Yana da wuya. To in ku ka ce yana da wuya, ba za ka iya ba. In ko ba za ka iya ba, to kai da albarkar faufau, sai ka koma wancan gidan da muka fito ɗazu. Allah sauke. Ubangiji ne ya faɗa da bakinsa, yake cewa da wahayinsa yake, walau anna ahlal qura amanu wattaqau, da mutanen alƙarya za su yi imani kuma su tsare dokokin Allah, la fatahna alaihim barakat. Ka je ji maganar yadda take. Allah rantsewa ya ce wallahi zan buɗe albarka. A wani gurin ya ce da za ku ji tsoron Allah ku tsare komai, la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Ta sama zan zubo ku ci, ta ƙasa zan zubo ku dinga ɗiba kuna ci. Allah da gaske yake, ba wasa, wallahi ba wasa, da gaske Allah yake. Ɗaya kenan daga cikin abin da za ka yi ta haƙiƙinsa ka tabbatar so gidan sai ya yi albarka, dukiyar ta yi albarka, 'ya'yan su yi albarka, komai ya yi albarka. Na biyu suka ce tilawatul Qur'an wa tadabburihi, karanta alqur'ani da kula da abin da alqur'ani yake gaya maka. Yanzu in ba albarkacin wannan watan ba, wani ba zai taɓa karanta alqur'ani ba har shekara ta dawo. Wallahi ba zai taɓa buɗe alqur'ani ya karanta ba. Kuma albarkacin wannan wata ɗin ma sai dai ya zauna ya ji alqur'ani, amma ba zai iya buɗewa ya karanta shi da kansa ba ko an tashi anan. Ya za a yi ka yi albarka? Ta ya za a yi dukiyarka ta yi albarka? Ta ya za a yi gidanka yi albarka? Manzon Allah ya ce baitul lazi yaqra'u fihi alquran, gidan da ake karanta alqur'ani a cikinsa, yaksuru fihi alkhair, alheri zai yawa, wa yaqillu fihi shar, sannan sharri zai yi kaɗan, sannan albarka za ta mamaye gidan. Na uku daga cikin abin da zai jawo ma albarka, as-sidqu fil bai'i wash-shira ma'a bayani ma fi sil'ati min uyubin in kana fiha. Kayi gaskiya cikin saye da sayarwanka, ya zamanto kai mai gaskiya ne tare da bayyana aibin kadararka. In tsohon kaya ne, ka ce tsoho ne. In mummuna ne, ka ce ba mai kyawun ba ne. Duk abin da ya zama yana da aibi, ka fito da shi ka faɗa. Idan wannan kayan sayarwan yana da aibi, ka fito da shi. Ba wai ka yi masa fenti da wutar lantarki kuma cikinsa mummuna ba. Ba wai ka yi masa fenti da fenti amma abin da yake ciki mummuna ba ne. Ba wai ka ziga shi da bakinka amma abin da yake ciki aibi ba ne. Ba za ka yi albarka ba. Ko ka samu an saya, ba za ka yi albarka ba. Na huɗu daga cikin abin da zai sa dukiya ce albarka shine as-sidqu baina shuraka, yubarik tijaratuhum wa amalahum wa yazidu rizquhum wa yadurru alaihim alkhairatul wafira. Mala ya ce gaskiya tsakanin waɗanda suka haɗa sharika, na kawo kuɗi, kai ma ka kawo, za ka yi mana kasuwa, mu rinƙa raba riba. To da ni da kai duk mai gaskiya. Kada a ci riba kamun ƙarya ka ce ba a ci ba. Da ni da kai mu tsaya a tsakanin. Dama Annabi ya ce idan mai ciniki da mai saya suka yi gaskiya, suka bayyana gaskiyarsu, burika, za a yi musu albarka. Fa in katama, idan suka ɓoye, to shika muhiqat barakatul bai, za a shafe albarkar cinikin gaba ɗaya. Ƙa'ida ce ta Allah, kuma ba wanda ya isa hana Allah bin wannan ƙa'idar. In rawani za ka rinƙa yi kana zuwa kasuwa ka sa alkyabba ka zauna, amma da wannan kake, ba za ka yi albarka ba, don ba a alkyabbar take ba, ba kuma a rawanin yake ba, akan gaskiya ne da amana, a nan albarkar take. Duk wata siffa da zaka zo ka rinƙa sa ƙasar ɗin wa'azi kana cutar mutane a shagonka, za ka gane kuskurenka, wannan ba zai ma amfani ba. Kawai sai ka yi gaskiya, kawai sai ka yi gaskiya, kawai shine ka yi gaskiya kawai, Allah sai ya sa albarka a ciki. Sannan ya ce za mu kwalalo da alheri cikakke a wannan gurin, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na biyar da yake sa dukiya ce albarka shine al-ibtiadi anil fisq. Duk mai neman kuɗi, ko kwangila kake, ko kasuwanci kake, ko aikin gwamnati kake, ka daina fasikanci da wannan aikin.
Idan kana fasikanci da zinace-zinace da ƙarerayi da wane ne da duk abin da ka samu ba zai albarka ba, za mu shafe albarkarsa. Ka nesanci fasikanci na magana, na aiki da gabbai, balle abin da ya shafi zinace-zinace ko wasu abubuwa na fasikanci ka rinka aikata su saboda ka samu matsayi, ko saboda ana zuwa shagon ka ciniki, ko kuma kwangilar ka tana garawa. Kar ka ɗauka za ta yi albarka, ba za ta yi albarka ba. Lokaci zai da za a shafe ta. Malaci misalin zina, misalin kafirci, misali na nifaq, misali halattar da dukiyar wani ta dawo taka ta zama halal a hannunka. Duk waɗannan abubuwa suna lalata mai, suna shafe albarka. Abu na shida da zai sa dukiya ta yi albarka shine alkiyamu bil a'mali fi awqatil barika bakira, wato ka rinka yin amfani da tsayuwa da yin aiki a lokutan da ake sa ma dukiya albarka. Ko kun san annabi yayi addu'a akan yan kasuwa da albarka? Shine ya ce Allah ya sanya wa masu sammakon zuwa kasuwa albarka. Yanzu kuma in kana buga sammako, to sai an dinga surutu a ce ka cika son kuɗi. Wallahi ka buga sammakonka, annabi ya ce Allah ya yi ma ɗan kasuwan da yake sammako zuwa buɗe shago. Sun bar albarkar, saboda haka da yawa sai ga wani sai ƙarfe 10 yake fitowa, albarkar ta wuce. Yi sammako, Allah annabi ya yi addu'a za ta kama ka. Ka rinka sammako malam. Alabashi in ka buga sammako aka kai wajen 11, rufe ka tafi in ka ga dama. Ka dai bi annabin kuma ka samu albarkar, magana ta ƙare. Abu na bakwai shine at-taqarrubu ila Allah bid-du'a. Banda wannan kuma duk waɗancan sharuɗa da aka bayar, to ka rinka kusantar Allah da yawan ta addu'a. Allah ka sa in tsira, Allah ka sa albarka cikin wannan dukiya, Allah ka yi mata albarka. To shikenan, wannan shi ma makami ne wanda Allah zai sa ma dukiyarka albarka. Na kusa da na ƙarshe shi da at-tawakkulu ala Allah ma'al hirsil amal. Ka dogara da Allah amma ka tsananta kwaɗayin yin aikin samun kuɗin. Kar ka ce za ka yi loko-loko, a'a, yi sosai malam. Ka buga sammako ka fita, ka yi aiki, ka roƙi Allah, ka yi sammako. Kar ka sassauto cewa a ba za ka je neman ba, ka je ka nema. Na tara, abin da yake sa dukiya ta yi albarka, wasu ba sa tsammaninsa. Wallahi ba a taɓa tsammanin wannan abin zai sa dukiya ta yi albarka ba, da yawa ba sa tsammani. Birrul walidai, bin iyaye. Idan kana da wasu 'yan kuɗi, wallahi sai musu albarka a ciki. Da yawa ba sa tsammanin wannan zai shigo ciki. Birrul walidai, bin iyaye. Kana kasuwanci, kana nema, kana aiki, duk abin da ka samu sai ka bincina ma iyayenka, ka kyautata musu, ka musu. To duk abin da ya shiga hannunka sai Allah ya kambama shi, sai ya girmama shi. Ka saka wannan kuma ka gwada ka gani, za ka ga tabbas. Na 10 shine na ƙarshe, as-sa'yu wal amal fil islam, wato ka yi aiki tare da aikata dokokin da musulunci ya ce ka aikata, suna sa dukiya ta yi albarka. Wannan ayar ina ganin daga nan za mu sallame ta insha Allah, kuma sai ayar mu ta gobe za mu ɗora insha Allah. Allah Ubangiji ya sanya mana albarka a cikin rayuwa. Za mu ɗora akan kullin lazina kafaru. Na'am. Na'am. A bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wata baiwa Allah da ta kawo set biyar na yara marayu, ta ce a basu, ta bayar da kuma bahuna, ta ce a sa gurin wanka na matuwari, ta ba da butoci na alwala da ƙur'anai guda biyu, ta ce Allah ya biya mata bukatun ta jikan iyayenta.
Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah kuma ya ji kan iyaye, Allah kuma ya biya. Na.
Wani bawan Allah shi ma ba da guda huɗu, ce shi ma na neman addu'a Allah ya kai iyayensa, biya mata bukatunsa.
To Allah Ubangiji ya ji kan iyaye, Allah kuma ya biya buƙata.
Ta ma ta ba da ƙur'anai biyu, ta ma buƙata take da shi addu'a Allah ya kai iyayenta, ta wajen mata bukatunta na
Allah Ubangiji ya ji kan iyaye, ya biya buƙata.
Sai akwai dan jan hankali da aka ce kan mutane ana karatu ana kiran wayansu, wayan yana shiga yana dan raba hankalin waɗansu, da Allah ko suna sawa silent ko kuma dai su san yadda ya kamata su.
Su kashe kawai shine yafi. Ai wannan mintoci 50 din ka ba mu Allah kawai ɗungurungun ka bashi.
Ka ɗauka ka miƙa ma Allah, shi kuma Allah in ka miƙa masa baya miss call. To da haka kawai abin da ya fi ka kashe. Don waɗannan kalmomi da ake faɗan su na Allah ne, sai na manzansa, ba kalmomi ba ne. Duk wasu kalmomin da za ka tafi ka saurara a waɗannan mintocin za a iya yiwa ba kalmomi ne na abin nan. Saboda haka ka yi haƙuri, kuma a madadin ka ɓata wa mutane, to gara ka daɗaɗa musu. A rayuwarka ka zamanto daɗaɗa wa mutane kake. Yayin da ka bar wayanka, kowa sai ya yi tsaki. To wannan tsuka da ake, wani ko bai yi magana ba, to zuciyarsa ta ɓaci, kuma yana da haƙƙi ka tsare masa wannan haƙƙin. Bar ganin wai muna zaune haka kawai wayarka ta buga, wasu su yi tsaki, kuma ka ɗauka baka ɗauki komai ba. Ai na sha gaya muku kisar Umar a nan ko? Umar an ce kallo ya yi ma wani mutum, bai yi magana ba, amma yana ba da labarin cewa har yanzu Allah yana tambayarsa, kuma ya ajiye wannan abu. To kaga ai akwai matsala. Saboda haka a rinka kashewa. Mafi sauƙi dai a silent ɗin ma akwai silent silent ai. Akwai wanda zaka je na gurr ko akwai wanda shi kuma kowannan abun baya yi. To idan ka sa akan wannan, kaga yafi maka sauƙi, ba wanda ma ya sani. Kuma idan ka tashi zaka ga wanda ya kira ka. In kana da wata magana da shi sai ka kira. Ya kamata mu kiyaye.
Akwai masu sabunta wala sai su saba na akwai jana'iza da za a gabatar da insha Allah, duk wanda ya san abin su kawo ne sai ya sabunta. Sannan akwai waɗansu karatuttuka ko littattafa da malam ya karanta wanda yanzu sun zama ready, don mai buƙata zai iya samu abun Malam Haruna. Akwai karatu littafin Sharhu Kaba'ir, Numfashin Ƙarshe, Ya fi Zunubi, karatuka dai da dama, Sharhu Akhdari, Fikirul Muyassar, Complete Ɗarikus Salihin, Rayuwa Mai Daɗi, Illolin Zunubi da dai makamantansu. Duk mai buƙata insha Allah akwai a Sautin Huda zai samu Malam Haruna. Akwai wata bayar Allah ko wannan ta ce a ɗan ja hankalin samari da suke zuwa hira, dan ita ta yi hira da mutane sun kai biyar, sai an yi magana a kwanda har an yi magana a yaran rubuta.
Waye ya ce ta yi hira da mutum biyar?
Su dai na fata juna lokaci.
Waye ya ce ta yi hira da mutum biyar? Ai na gaya musu su matan abin da ya kamata su yi, su yi maganin samari masu yaudara. Ai mataki guda ɗaya ne. Duk wanda ya zo yana son ya magana da ke, kice masa kaga samu babana, shikenan magana ta ƙare. Je ka ka samu mahaifina kawai, magana ta ƙare. Kuma mahaifinka ya zo ya samu mahaifina, amma ni bana sauraron kowa. Amma za ki zo ki ce kin yi magana da mutane da yawa, ke ma mai yaudariya ce ai. Magana gaskiya guda ɗaya ne ai. Yawwa.
Baki ne kuma akwai masu rakiya za su yi.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم يسر أمورنا ولا تعسر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يسر أمورنا ولا تعسر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صيامنا وتقبل قراءتنا وركوعنا وسجودنا وتلاوتنا ودعاءنا يا رب العالمين. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
A sauko da masu yawan sauko da gida ne. Kowa sai a samu ta.
Malam Shehu, wannan.
Malam ba.